Sharhin siyasan da ya fi jan hankalin social media 2024 su ne Abban Kano a kotun koli. A wata ranar Juma'a 12 ga watan Janairun 2024, kotun Allah ya isa ta dakatar da zuwan Gawuna Kano, ta tabbatar da Abba Gida Gida a matsayin wanda zai gaji mijin Gwaggwa zama gidan gwamnatin Kano. Wannan labari ya fi kyautar haji mai umara a wajen mafi yawan 'yan Kwankwasiya. Kafin yanke wannan hukunci, 'yan Gawuna ne ke ta bikin murna a kotun farko da na biyu. Hada-hada da yaƙin basasa aka daɗe ana yi a social media, musamman na Kano. A ƙarshe aka bar 'yan Gawuna da Allah ya isa. A wani mataki da ke nuna cewa kowa is for sale a siyasar Najeriya, shugaba Tinubu ya janye Daniel Bwala da Reno Omokri a 2024 zuwa gidansa. A lokacin yaƙin neman zaɓen 2023, babu wani ɗa haifaffe da ya kai waɗannan biyun keta wa Tinubu rigar siyasa a Najeriya. Reno Omokri shi ya jagoranci fallasa takaddun Tinubu na boge a siyasa. Shi ne ma ya dage akan cewa lalle Amurka ta taɓa tuhumar shugaba Tinubu da abin nan da NDLEA ke yaƙi da shi a Najeriya. Bwala kuwa shi ne mai magana da yawun Atiku Abubakar a zaɓen 2023. Kalamai iri-iri 'yan negative ba wanda bai jefa wa Tinubu ba, amma yanzu duka gasa a tsugune a gaban lalitan shehun siyasa mijin Remi. Hakan na nufin ku talakawa da kuka ɗauki siyasa 'yan amutu ko rai, ku ne mahaukata. A jihar Kaduna a 2024 ne majalisar jihar ta kaddamar da binciken tsohon gwamna El Rufa'i, kuma a ƙarshe majalisar ta ce ta bankaɗo cewa gwamnatin El Rufa'i ta narkar da wasu kuɗaɗe a inda ido ba sa gani, kafa baya takawa, hannu baya tabawa. Sai dai ɓangaren El Rufa'in sun ce wannan zargi ne irin na makaho da baya gani ko a tsakar rana. Kuma tun daga wannan lokacin ne aka daina ganin El Rufa'i a tarukan siyasan jihar Kaduna har da na jam'iyyarsa ta APC. Shekaran 2024 ta zo da wasu ministocin Tinubu da bazata. Yayin da ake wa Tinubu kallon zai maimaita rawan da Buhari ya taka na barin ministoci zaman dirshan a gwamnati, sai gashi a ƙasa da shekara ɗaya da naɗa su ya ɗaga wasu ministoci guda shida jan kati, yayin da ya sauya guda 10 wajen aiki. Tinubun da ya dama ya naɗa Hadiza Bala Usman a matsayin monita mai rubuta sunan ministoci, noisemakers. 2024 ta zo da zafi a siyasan jihar Rivers, inda a ƙasa da watanni 6 da zamansa gwamna, Fubara ya keta takardar biyayya ga tsohon mai gidansa Wike. Wasu na da ra'ayin cewa ai Fubara a yanzu yana koyan butulci ne daga shugaban 'yan butulcin jihar Rivers Nyesom Wike, yayin da wasu kuma ke ganin abin yayi wuri, fitsarin kwancen amarya a daren farko. Wani labarin siyasa ya ja hankalin ku a 2024? Mariya comment section.